Da farko dan yi magana kan abin da ya shafi tsaro, security. Bari mu fara da kanmu mu nan masallacin kafin in buɗaɗa in je gaba. To in da mu ɗauka mu ba da ainihin maudu'i ma wannan huɗuba ta wannan satin, shine za mu iya kiran wannan maudu'i namu mu ba shi da sunan cewan hannunka mai sanda. An gane? Yawwa, wato muka ɗauki abin gabaki ɗaya. To bari mu fara hannunka mai sanda ga abin da ya shafi security mummunan masallacin. La'alla ku ga ɗan yau security mu sun ɗan ƙaru sama da kowane lokaci da ya gabata. To ba komai ya sa haka ba sai wasu labarai da suke zuwa mana from evil angles da kusurwoyi masu yawa. To shi kuma wadda mutum wadda yake mutum sahibul wa'ayi, mutasaqqif, sahibul fikira, fatinun, idan labari ya zo maka ba za ka yi watsi da shi gabaki ɗaya ba, ba kuma za ka tsunduma a ciki gaba ɗaya ba. Sai ka iya abin da za ka yi, saura ka bar ma Allah. Iqilha wa tawakkal. Irin waɗannan labarai da suke zuwa mana, mu ba mu san gaibu ba, muna amfani ne da zahiri. Nahanu na'malu bizahir wallahu yatawalla sara'ir. Mu aiki mu mai amfani da zahiri, abin da ya ɓoye kuma yana hannun Allah. Wasu labaran ma ka samu daga wajen jami'an tsaro yake zuwa, daga wajen jami'an tsaro. To kaga idan labari ya zo daga wajen mutumin da ake ce masa jami'in tsaro, kaga za ka ba da muhimmanci. Tare da cewa waɗansu jami'an tsaron sukan ba da labari na ƙarya don cimma wata biyar buƙatar tasu. Haka yana faruwa da yawa. Su ƙirƙiri labari wadda bai da tushe don wasu buƙatu, buƙatun kuma kun san su suna da yawa, ba yana tsaya yana irga su ba, amma duk wanda yake mu'amala da su ya san irin waɗannan abubuwa. Amma wani labarin aka baka, in ka auna shi da hankali sai ka ga rashin faruwansa a gare ka daga kamar 75 ne, tunanin faruwansa bai wuce 25 ba. Ka bi ta nan mana, zo ka bi ta nan. Na'am. Kamar yadda na faɗa, wasu labaran in ka auna su sai ka ga rashin yiwuwansu 75 ne, bai wuce 25 ba tunanin ka cewa zai yi. To amma kai a matsayinka na wadda bai san gaibu ba, idan za ka je wurin yaƙi, duk tanadin da ya kamata ka yi sai ka yi. Idan sauƙi ya zo sai ka gode ma Allah. In kuma sauƙin bai zo ba, dama ka yi tanadi, ba ka yi sakaci ba. Ba za ka zo kana cewa da na yi kaza, da na yi kaza ba. A yi wannan abun, idan ka yi wannan abun, idan aka sun yi haka ya faru, to ba za ka zargi kanka ba ka ce ka yi sakaci.
Labarai ya ishe mu wai idan na zo ina huɗuba, akwai wasu 'yan iska da aka tanada wai za su shigo cikin masallaci su tada hautsini, a yi rikici a wannan masallacin. Kuma wanda yake wannan magana jami'in tsaro ne, kuma wai daga gidan gwamnati. Wace to, ni a tunani irin nawa na fi ƙarfafa rashin aukuwan hakan. Kun san dalili? Ba alfahari nake yi ba, kare ya san gidan mai babban sanda. Kuma shi wanda zai saka sun in yayi haka, to shine zai zama masa kuskure na ƙarshe da dai a rayuwarsa. Wallahi, wallahi shine kuskuren da ya ƙarshe a rayuwarsa in ya sa aka auka mana. Ba wani kuskuren da zai sake a rayuwarsa in ya sa aka auka mana. Wannan shine kawai sako ya kai masa. Yawa. Kuskuren da yayi na ƙarshe ya sa 'yan iska su auka mana. Wallahi. Wannan shine kawai kuskuren da yake nan na ƙarshe ya sa auka mana. Wallahi yayi kuskuren na ƙarshe wanda ba zai sake yin irinsa ba. Wannan shine gaskiya ba. Yasa nake ganin ni nake jin haka ba zai yiwu ba. Domin bana jin zai yi wannan kuskuren. Abinda kuma yasa ban yi sakaci din ba, saboda irin wannan magana ta fita a bakin wani ɗan siyasa, ɗan Kwankwasiyya. Ina jin har malaman Kano ma sun yi magana a kai. Wani dattijo ne wanda akalla ya kai kusan 80 years. Ya fito ma kira yake yi a social media, ya ce mutanensu su je, 'yan Kwankwasiyya su je sahun gaba, su kame safin farko, su kame na biyu, su kame na uku, su zauna. Duk masallatan Juma'a ce su je nan. Ya yi muƙaddimarsa cewa an biya malamai kuɗi, wani na shugaban ƙasa ne fa. Wai an biya malamai kuɗi za su yi huɗuba su goyi bayan wani ɗan takara. Ya ce to, yana hawa mimbari ku jawo shi. To ni lokacin da na ji wannan abu na ce a'a, za a yi wannan dai a wani gari ba a Bauchi ba. Ba kuma nan masallacin ba. Ai mu wannan da yake so ya turo ɗin ma in suka shigo cikin mu, mu da mu gane su. Tunda ai mu muna da siffa. Yanzu nan sahun gaba in na duba na san namu. Na san namu. Irin wannan thugs ɗin, wannan thugs ɗin ba na jin za su zo sahun gaba su mamaye gaba a ce sun yi occupying ɗinsa, su ne kawai sun yi dominating, ba wani na kirki. Ba a nan ba, sai dai can. To Allah da ikonsa can ɗin ma da ya faɗa da sauran garuruwan hakan bai faru ba. Juma'an ta ƙarshen malaman suka yi huɗuban kuma aka zo aka yi zaɓen lafiya na shugaban ƙasa. To amma dai su ma waɗancan malaman sun gaya mana sun ɗauki mataki. Yawwa, sun ɗauki mataki. Saboda haka nan a matsayinka na mumini, fatinun in ka ji an ce abu zai faru, to kar ka watsar da shi ga baki ɗaya. Ka ɗan yi abin da za ka iya, saura kuma ka bar ma Allah. Zan yi mamaki wa ɗan siyasa, wai saboda son rufe bakin malamai. Je ka abunka, je ka abunka. Ko samu guri to ka zauna. Ya zauna abunka. Ba na jin wai don son rufe bakin malamai har za a ce za a tara wasu thugs, wasu 'yan iska, ƙoƙarin hana mana magana, wai har su zo masallacin da muke. Shin maganar jihadi kan su wa suke yin sa ne? Ba masu karantarwa ba ne? To an yi wadda ya karantar da jihadi, har ma ya karantar da cewa wadda ya mutu bai yi jihadi ba, bai kwaɗantar da kansa jihadi ba, in ya mutu ya mutuwa irin na jahiliya. Wannan shi zaka zo kai masa barazana a masallacinsa. Wani tunani suke kai masa barazana? Barazana da me to? Mutuwa. Mutumin da ya karanta ga sahabbai, mutum yana cin dibino ƙwaya ɗaya Ya ci rabi saura rabi, ya ga cewan ƙarisa rabi ɗin nan ma is too late, jinkirin ya yi yawa, ya ce yana jin ƙanshin aljanna, ya yi jifa da rabin, ya kutsa cikin kafirai a kashe shi. Kuma shi ne yanzu kake masa barazana. To da me za ka masa barazana bayan mutuwa? Me kake da shi? To abin da kake masa barazana da shi ɗin bai tsoronsa, tunda in ya mutu ya san inda zai je, in bai mutu ba ya san matsayinsa. To me barazana a ciki? Wallahi tallahi 'yan siyasa ba za ku iya rufe bakinmu ba. Su abin da suke so su yi silencing ɗinmu, su rufe mana baki don su ci karansu ba babbaka, su zalunci mutane a yi shiru ba mai cewa komai. Malamai an basu magana kan alwala, tsarki, azumi, sallah, aure, kasuwanci, amma shugabanci a bar musu, nasu ne, nasu ne. Waye baku? Fashi ba kuka yi mana, wallahi fashi da makami aka yi mana, namu ne, wallahi namu ne. In kaga jahili yayi shugabanci, wallahi tsautsayi ne, wallahi tsautsayi ne, ba nasa ba ne. Wannan al'umma waye farkon shugabanta? Waye farkon shugabanta? Manzon Allah. To me shi? Na biyu Abubakar, me shi? Na uku Umar, me shi? Na huɗu, na uku Usman, Abu Aliyu, menene shi? Ha! In kaga jahili da shugabanci, wala al'amura ne ɓaci, tsautsayi ne yasa ya samu, amma ba nasa ba ne, wallahi ba nasa ba ne. Yawa. In ka dubi shugabannin Yahudawa, Banu Isra'ila, su waye ne dukansu? Annabawa ne, annabawa ne. Annabi Dawud, Annabi Sulaiman, Yusha, ga sunan duk annabawa ne, malamai. To dan tsautsayi ya zo kun shigo ko ta hanyar mulukiya, ko ta hanyar askariya, ko ta hanyar demokuraɗiyya, shikenan. Waɗannan fa shugabannin hanyar shigowansu ko dai monarchy ta mulkin sarautar gargajiya, su gada su samu raji ɗaya, ko ya yi juyin mulki soja ne ya ɗauka, kaji biyu, ko na uku demokuraɗiyya. Iyakar take da waɗannan hanyoyi guda uku da jahilai suke zuwa, hanyoyi guda uku ne. Yanzu dan demokuraɗiyya ta kawo ku, tsautsayi ya kawo ku, shikenan sai mu yi shiru, wannan al'umma a zalunce ta, ba mai cewa balle a'a. Haba koko, ai kun yi kuskure irin wannan tunani. Wannan ne kuskure na ƙarshe. Wallahi yau inda da a kashe ni, gobe da samu wani akan membari na kila ma fi ni zafi. Allah bai taɓa barin wannan al'umma ba mai faɗaka da bai taɓa bari ba. Manzo Allah ce duk bayan shekara 100 akan ta da mujaddadi wanda ya jaddada wannan addini, duk bayan shekara 100 har tashin kiyama. Saboda kar ka ga wanka kashe Idrisu ka huta, baka huta ba, wallahi baka huta ba. Ala fil fitnati saqatu, lokacin ne ma ka wada fitina. Wanda suke ganin sun kashe Malam Jafar sun huta, sun huta? Wanda suke ganin sun kashe Albani sun huta, sun huta? Wallahi ba sun huta ba, yanzu ne ma suke cikin fitina. Saboda haka nan labarai ya ishe mu irin waɗannan abubuwa, muka ce to shikenan, bismillah su zo. A ranar Alhamis da ta wuce ɗin nan, ranar Talata kai, na yi nasiha da gargaɗi ma 'yan siyasa akan abin da ya shafi ƙima da daraja irin na ran ɗan adam. Rusa ƙaba, rusa ɗakin Ka'aba mai alfarma ya fi sauƙi akan a kashe ran mumini ɗaya. Ita Ka'aba gina ta aka yi, in an rusa ta yau, gobe za a sake gina ta. Amma ran mumini ƙwaya ɗayan aka cire, ba mai dawo da shi. Kaji hikiman manzon Allah. Wannan ita ce hikima. To duk abin da ba a samun canjin sa, ba za a kwatanta shi da abin da ake samun canjin sa ba. Ƙaba sau nawa aka rusa ta, aka sake gina ta. Ruwa ma ya rusa ta, aka sake rebuilding ɗinta. In sake. Sake.
Saboda haka nan ran mumini yana da daraja. Wauta ce ta ƙarshe ga bawa ne kaga cewa ba za ka cimma wani manufarka ta duniya ba sai ka raba wani da rayuwarsa, to ka zama wawa na ƙarshe. Me yasa ka zama wawa na ƙarshe? Wanda kake so ka raba shi da rayuwarsa nan, da kai da shi duk daidai kuke. Kana son ranka, yana son nasa. Kana son iyalanka, yana son nasa. Kana son ƴaƴanka, yana son nasa. Kana son abokanka, yana son abokansa. Kana son dukiyarka, yana son nasa. Yana son ya ji daɗi, kana so ka ji daɗi. To sai ka ce kai duk wannan abubuwan sai ka raba su da shi, sai ka raba shi da su don kai ka samu jin daɗin, don ka samu naka. A ba ka yi wauta na ƙarshe. In haka ake yi, to kai ma kenan duk wanda yake da wata buƙata ta duniya, in ya gaba zai same ta ba sai ya raba ka da rayuwanka kenan. Kenan a wurinka kai ma halal ne kenan ya raba ka da naka ko don ya samu nasa. Don haka ya kama dai rayuwa ban kasan ba mai rayuwa, sai mu kare a kashe-kashe. Yau wannan ya kashe wancan, jibi wancan ya kashe wancan, jibi wancan ya kashe wancan. Kaga ba hankali a ciki. Mun zama kamar dabbobi. Dabba ita ce ta ɗauki rayuwarta ta ɗora akan ‘yar uwarta. Su ma dabbobin ba duka ba, kaɗan ne daga jimi. Ɗauki kifi, kifi yakan rayu ne kan cin ɗan uwansa. Ɗauki irin su zaki, su damusa, su kura, kirkeci, sukan rayu ne menene wajen cin ‘yan uwansu. To waɗannan dabbobi suke rayuwa kan cin ‘yan uwansu ma kaɗan ne, sauran masu cin ciyawa da abin sun fi su yawa. Ta da mu zama kamar dabbobi. Ni idan ina so in samu mulki, ina so in ji daɗi, sai na kashe rayuka, sai na zuga yara ‘ya'yan waɗansu, na ba su makami, na ba su ƙwaya, na ba su kuɗi. Ni kuma ‘ya'yana suna can waje, ƙasashen waje suna karatu. In ma suna gida ɗin, suna cikin ɗakuna da AC, suna kalle-kallensu, suna masha'ansu, suna kwanci akan gado, suna kwanci akan naira, suna kwanci akan dala. A lokacin da 'ya'yan waɗansu kuma na kawo su bakin titi, na ba su wiwi, na ba su ƙwaya, na ba su kaza, katta kai, katta kai, katta kai, katta kai, sai ni, sai ni, sai ni. Da Allah na yi adalci? Allah, yan siyasa, ku ji tsoron Allah. Ku sani za ku mutu kuma da muku hisabi. Yanzu kun koya wa yaranmu sana'an gadin hoto, sana'a da ba sana'a ba. In yi nan kwanakin sun wuce shi kenan, sai bayan shekara 4, amma kun koya musu gadin hoto. Makarantun da ku gyara musu su je, kun ki gyara musu. Ilimin da za ku ba su zama mutane, kun ki buɗe musu hanya. An ba su da gadin hoto, suna faɗa kan hoto. Hotunanku in wata ya ku ɗauki ɗan shekaran jiya na ma na ga waɗansu wai a Bauchi ne suna zanga-zanga, a Bauchi ne ko suna zanga-zanga, sun sa ganye a jikinsu, suna in ba biya su kuɗin gadin hoton da suka yi ba, su za a yi tsiya da su. Da makaranta ka tafi da haifo maka. Allah, ka bar gadin hoto, ba sana'a ba ne. Shi kansa hoton haramun ne, balle mai gadinsa kuma. Hoton haramun ne. An cuce ka, an cuci rayuwanka, an ɓata maka rayuwa. Shugabanni marasa kishi, marasa tausayi, marasa adalci. 'Ya'yan sun je Ingila, sun je Amerika, sun yi karatu, ko an bar ku da gadin hotuna. An bar ku da gadin hotuna, kuna kuma ce sai su. Kuna ce sai su. Akan samu kashe-kashe in lokacin zaɓe ya zo ko dab da zaɓe. Yawancin waɗanda suke haddasa kashe-kashe nan su wane ne su? 'Yan siyasa ne. Kuma har a gama ba za ka ji ɗan wani gwamna ko ɗan wani minista ko ɗan wani shugaba an kashe ba. Tun da aka fara siyasa nan ta dawo, 'ya'yan ayyuhan nasu ake kashewa. Me yasa haka? Wai me yasa ba mu taɓa jin an kashe wani ɗan gwamna wajen kamfe ba, ko wajen jefa ƙuri'a ba, ko ɗan wani shugaban ƙasa, ko ɗan wani minista, ko ɗan wani kwamishina, sai 'ya'yan ayyuhan nasu? Me yasa? Wato ku ne mahaukata ko? Ku ne dabbobi ko? Su sun ɓoye 'ya'yansu, su sun tanada su. Kai kuma ka bar ɗanka ya je a yi amfani da shi Don kare kujerar wani, don kare kujerar wani, a zuga shi ya yi faɗa, tashin hankali, ya yi faɗa, tashin hankali, a zu da jini. A'uzu billah, a'uzu billah. Wallahi duk wanda ya kashe ran wani da gangan, in ya je wurin Allah ya shiga uku. Wallahi ka shiga, ko ka zuga, ko ka saka, ko ka taimaka. Umar Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, zamaninsa an zo da wani case, mutane na jin da tsakanin uku ne ko huɗu suka taru suka kashe wani mutum shi kadai. Alƙalin sai hukuncin a kashe su da yake ƙarƙashin Umar. Sai gari ya ɗauki ɗumi, ana ta magana, ya za a kan mutum ɗaya a kashe mutum uku? Umar ya miƙe ya huɗu ba, ya ce wallahi da mutanen Sana'a, mutanen Yaman, yanzu kamar ka ce duk mutanen Najeriya, ce wallahi suka kashe mutum ɗaya, in aka kawo musu duk sai na kashe su. In dai bisa zalunci ne suka kashe shi, duk sai na kashe su. To kaga shugabanni masu adalci ko? Ya ce duk sai na kashe su. Sai sa a shari'a, idan mutane suka yi kwamba, suka yi group, suka kashe wani da gangan, in akwai exhibit, akwai evidence, in sun kai ko miliyan ne sai an kashe su, su ma su ɗanɗana su ji. To amma yau kai kaɗai mutane nawa kasa aka kashe? Mutane nawa? Kuma har wajen karantarwar mu ma bai rabu da barazana ba. Kana jin yanzu in ka sa ni aka auka mini, misali ka kashe ni, kana jin kai za ka yi rayuwa mai daɗi a nan Bauchi? Anya kana ganin tunanin sai za a ce maka kuskuren da aka yi na ƙarshe ka sa auka mini, wallahi da ka yi kuskuren da baka taɓa yi ba. Shi da gaskiyar magana. Yawwa, amma baki na ba ku isa ku rufe ba, ba ku rufe baki na ba. Yawwa, ba ku rufe bakin mu ba. Mu abin da muke fata, a yi zaɓe lafiya, wanda ya ci a bashi, ba mu ba faɗa. In kai ka ci a baka, in iya mashi ne ci a bashi, ba matsala. Sai mu rungumi kaddara, mu ce tabarakal ladhi bi yadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ce qul allahumma malikal mulk tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay. Shikenan. Allah kai kake ba da mulki, kake kwacewa, ka bayar. Ba shikenan ba ne? To me matsala a ciki? To amma me na faɗan? Me abun faɗa yana da faɗa? Me wanda ya ga zai ci nasara zai faɗa? Kullum wanda yake tada fitina, yake ƙoƙarin ai faɗa, to bai hango nasara ba ne. Wannan na ga muku yadda ka'idar rayuwa take tafiya. Duk wanda yake so ai faɗa, to yana so a yi ne a rasa gaba ɗaya. Kamar yadda aka turo 'yan aika, wanda 'yan aikan nan sun tabbatar da suna da yaƙinin ba za su ci ba. To amma me suke so su yi? A ɓarar. Wanda suke masa hasada kar ya samu. Kullum yana baku misali da ƙuri'an Kano da aka jefa Kwankwaso. Wani amfani ta yi masa, wani amfani ta yi ma wanda suka zaɓe suka shiga rana? Babu. Babu, ba ta yi amfani ba, ta yi amfani ba. Ba ta taimaki Arewa ba, ba ta taimaki 'yan Arewa ba, ba ta taimaki Kano ba, ba ta taimaki mutanen Kano ba. Shi kansa ba ta taimake shi ba. Me amfanin wannan? Idan wanda ya fito takara ne a nan Bauchi, na ce muku takarar tsakanin mutane biyu ne kawai rak, tsakanin Ƙaura da Marshal. Bayan nan ba wani ɗan takara. Wallahi in wani ya ce maka akwai ɗan takara ma, ƙarya yake yi, yana yaudaran kansa, yana yaudaran ka. Ba wani ɗan takara. Amma duk da haka ka dage, ka ce sai ka ci gaba, kana kashe kuɗinka, kana yaudaran matasa, kana yaudaran kanka. Me kake nufi? Kana nufin yadda aka yi a Kano Aka jefa ma Kwankwaso ba ta yi amfani ba, nan Bauchi ma wajen zaɓen gwamna mu jefa maka ba ta yi amfani ba. Tsakani da Allah. Kun san wani illa ma? Masu irin wannan aƙida ɗin, masu irin wannan tunanin, wallahi farkon wadda suke cuta kansu. Kun san dalili? In sun sani su sani, in ban sani ba su sani. Wadda ya fito ya yi gogayya da wadda ake ga zai ci don ya ɓata masa ƙuri'ar sakar ya ci, to abin da al'umma suke masa fahimta biyu ne, bai wuce biyu. Kuma a ƙarƙashin biyun nan za su masa hukunci, ko ba daɗe ko ba jima. Me abubuwa biyun? Na ɗaya, ko su banci cewa shi mugu ne, yana son ya ɓarar a rasa. Na uku, ai na biyu kai, suna masa fahimta shi mai hasada ne. To idan waɗannan tunani ya shiga cikin al'umma, wala duk da ka fito takara har abada da wani abubuwa bin da aka kalle ka, a ce ga mugu ga ɗan hasada, kuma ka kashe siyasan ka har abada ba za ka sake tasiri ba. Ko sun sani ko wannan haka yake. Haka nan kana yi wa kanka mugunta ne, kana yi wa kanka hasada ne, ba za ka sake tasiri ba. Saboda al'umma abin ta ɗauke ka mugu mai hasada. To haka ne, ya za mu yi mu zaɓi mugu? Ya za mu zaɓi mai hasada a gaba? Ka ɓata siyasar ka. Amma da ka yadda kai ba mugu ba hasada ba ne, in ka yi firamare aka ka da kai, sai ka rungumi ƙaddara. In kuma ka fito takarar shugaban ƙasa, ka gaba za ka kai ba, sai ka haɗu da wani mutumin kirki, ɗan ɓangaren ku, ɗan kuma ka da kai da shi don shi ya kai. Kaga in ya gama nasa, ko wata kaddara ta taso, sai a ce ai ga wane, ai wane, ai mai son arewa ne, mai kaza, mai kaza ne, ai kaga ma ya janye, shikenan sai a tausaya maka. Amma yadda kai ɗin nan, ka zubar ma kanka wallahi. Mu dai har abada ba za mu zaɓe ka ba in ka fito. A kai ka gama siyasar ka, wallahi ka gama. Tunda mu abin da muke fahimta kai mugu ne, ina muke kai mai hasada ne, kai kanka ka san ba za ka ci ba. Akwai state ɗin da ko kamfe baka je ba, in abocin ne akwai local government ɗin ko shiganta baka yi ba, haka kawai su ɗauko kuri'a su kawo maka. Allah ya sauwaka. Allah ka raba mu dan aika, ka raba mu da aika aikan dan aika. Ka san dan aika ana aika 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 aikan nasu kuma shine mugunta, shine hasada. Ya taka tire din ya so ya kife. To mu mun zauna a tsakiyarsa. Insha Allah ba dai kife ba, insha Allah ba dai kife ba. Gashi ma suna ta darewa, suna ta darewa, suna ta darewa, suna ta darewa. Nawa suka zo wurin mu suka yi mubaya? Ga sunan. Yawwa. Su kan sun gaji da yaudara. Allah sun san yaudara ce. Yawwa. Ka janye ka huta ma kanka. Ka janye ka huta ma kanka. Ba za ka je ko ina ba. Wallahi bayan wannan shawara ce ta gaskiya. Wallahi in bai janye ba inda zai je. Wahalar banza yake, yana kashe kuɗinsa a banza. To ke dama ka san kuɗin da aka same su ta hanyar haram. Easy comes, easy go. Like father, like son. Wai matar ɓarawo ya sato kaya ya ba ta aje a sayar. Can ma aka je aka sace. Sai zai na tambayan ina kuɗin da aka je aka sai da kayan, tace masa yadda ka siyo haka aka sayar. Ah, to ya sato an sace. Kuɗi ne dama yadda aka ta hanyar kamu-kamu. Kamu-kamu ne. Ba za su iya aikin miliyan 50 a masallaci ba ko ibada ba, su dunkula miliyan 50 su bayar, amma wala akan siyasa za su iya kashe miliyan 100. Miliyan 100 kuma ba su ji komai ba. Sama da tawa. Easy comes, easy go. Like ba tsaye kade. Yawwa. Dama dukiya ta haram ba cika yawan aikin addini da ita ba. Sai za ga 'yan siyasa nan za su kashe biliyoyi akan siyasa, su yi asara, su yi caca, amma ga addinin su yana kuka. Masallatai waɗansu ba rufi, ba kafet, ba meye, ba meye, ba meye, ba meye, ba za su iya ba. Saboda dukiyar dama an same ta ta hanyar haramun ne. Allah ya sawwaka. Allah ya sawwaka. Saboda hakan nan 'yan siyasa ku ji tsoron Allah. Kar ku tada hargitsi, kar ku tada fitina, ku bari a yi zaɓe lami lafiya. Wanda ya ci a bashi, al'umma ta zauna lafiya, wanda bai samu bai haƙura. Next time, shikenan an wuce wannan. Amma kuka ce za ku tada fitina, to za ta shafe ku. A za ta shafe ku. Yawwa.
Musamman ma yanzu da muke ta addu'a ba dare ba rana cewa ya Allah, duk wanda ya ɗauko wata fitina, Allah mayar masa. Wallahi wani addu'a muke ta ku yi ta yi: ya Allah, wanda ya ɗauko wani makirci, Allah mayar masa. Ya Allah, wanda ya ɗauko makida, Allah mayar masa. Ku yi ta yin wannan. Nan ba mun cewa kowaye ko a cikin masallacin ne yake, in akwai wani mugun nufi, Allah mayar masa. Mu ba ma nufin kowa da sharri. Yadda kaga riga na ɗin nan fara, hula ta fara, wallahi haka zuciyata take. Ba ka ga hula ta fara ba, riga na fari, wando na fari, wallahi haka zuciyata take. Ban taɓa kwana da kulla ma wani sharri ba, amma duk wanda ya kulla ma, Allah kan warware mu. Wani sharri ma sai bayan an warware nake samun labari. Kila lokacin ma inda na sani sai hankali na ya tashi, sai bayan abun ya warware sai a ce, "Malam, kaji, kaji, kaji abun da aka kulla." To kaga ai rashin sanar da kai din ma wata ni'ima ce. To Allah in yana so ya maka abun, ba ma za ka ji ba sai an gama tukunna. Amma lokacin da abun bai faru ba aka gaya maka, bai wuce ba, sai hankalin ka ya tashi. Haka ni'ima ne Allah ya ɓoye mumini wasu fitintunu bai ma san da su ba. Dan wasu abubuwan ka ji sai su hana maka bacci, ko ba ga wani? To amma ni alhamdulillah ba mu da yake hana ni bacci. Yawwa, saboda hakan nan duk wanda ya ɗauko wani makirci na dole sai ya zarce ko dole sai ya yi ta hanyar magu-magu, ta hanyar fitina, ta hanyar tada hankali, Allah mayar masa. Alhamdulillah, duk jami'an tsaron ƙasar nan an sanar da su zai a waya duka, IG ne, director na SS ne, duk kowa ya san akwai state guda huɗu wadda akwai security alert a kansu, kowa ya sani. Akwai Bauchi, akwai Kano, akwai Taraba, akwai Kaduna, akwai Nasarawa. Biyar kenan. Duk jami'an tsaro sun san wadda, kuma kowanne da dalilinsa. Guda biyu daga cikinsu yana da alaƙa da addini: Kaduna, Taraba, tsakanin musulmi da wadda ba musulmi ba, ina 'yan takara ɗin, kuma an shigo da maganan addini ciki. Kun ga gargaɗin da na shayi ma Kiristoci, maganan Muslim Muslim ticket. Na ce matsalar nan ba ta addini ba ne, kada ku maida ita addini. In kuka maida ita addini, ƙasar nan ba za ta zauna lafiya ba. Mu bar shi haka, wanda yake son zaɓen Kirista ya je ya zaɓa a cikin ku. In ma musulmi yake so, an bar shi dai a rufe. Wanda yake son zaɓen musulmi ya je zaɓa, an bar shi a rufe. Amma kuka fito ga da ga kuka ce za ku yaƙi ɗan takara musulmi, ku nuna abin, ku dinga gargaɗi ma magoya bayanku a coci a matsayin abin na addini ne pure, to wallahi kun kawo rikicin da ba san ranar warware sa ba. To kaga yanzu abin da ya faru, shugaban ƙasa shi ya kawo yanzu na Taraba, shi ya kawo na ina, na Kaduna. Har a zaɓen gwamna kaga yanzu yadda ya zo, addini ya shigo, kuma su suka fara. Sai da yanzu tunda kun fara, to kun ga dole mu ma yanzu mu yi takin matsayi. Mutanen Taraba, mun sani akalla in za a yi adalci, in ba ku zama 60% ba, dole ku zama 50 50 50, a ɗauka haka ne, musulmi da Kirista, haka ne. To amma tun da aka dawo demokuraɗiyyar nan, musulmi gwamna ɗaya tak bai taɓa yi a Taraba ba. Duk lokacin da musulmi ya zo sai a yi blocking ɗinsa, a yi amfani da addini na Kirista, kuma su musulmi su yadda su zaɓi Kiristan. So this time yanzu ya zo ga Kirista ga musulmi. To a yanzu musulmi kaga za su zaɓi menene, ɗan uwansu, Kirista su zaɓi ɗan uwansu. Kaga yanzu da a gwada ƙarfi, a gwada yawa, wanda ba ma son abun ya kai ga haka, gashi kuma ya kai. Wallahi mu ba mu son ya kai ga haka. Tunda za a samu president musulmi, vice president wanda ba musulmi ba, ai kaga haka ake tafiya, kuma ana zaune lafiya akan haka. To amma yanzu an shigo da maganar addini, an shigo da maganar addini, an shigo da maganar addini a ciki. Saboda haka nan mutanen Taraba, ku yi taka tsantsan, musamman musulmi. Kaduna, ku yi taka tsantsan, musamman musulmi. Yawa, Kirista su suka fara wannan abubuwa, suka nuna abun ga nasu a fili suke faɗa tsirara, ba wani sakayawa. To kaga idan kun yi haka, dole ƴan uwanku mazauna ƙasa su ma su yi haka, tunda hannu ya san na gida ai, ko hannu bai san ya san hannu gida. Kamar yadda Malam Aminu Kano ne ke faɗa, yake ce wai me yake cewa? A Najeriya ɗaya, amma kowa ya san gidan ubansa.
Kaga wannan ai wata kalma ne da ya faɗa a dunkule, sai mai hankali yake ganewa. Bai fito ƙarara ba. Dama ana son kai da ka yi magana, ka yi magana ta hikima. Bai fito ƙarara ya ce ga nasa kawai yake so ba, amma da gaskiya ne, kowa san gidan ubansa. In aka ci kasuwa kuma kowa san hanyar garinsu, ko ba gane ba ne? Kaga duk wannan maganganu ne na hikima. Kaman Kano da Bauchi ba matsala ce ta addini ba ne, matsala ce ta waɗanda suke kai suna da ƙarfin gwamnati a hannunsu, suna son su zarce. Akwai kuma wadda 'yan adawa su ma suna da ƙarfi, suna so su karɓi gwamnatin saboda suna ganin ƙila abin da ya kamata a yi ba a yi ba. To sai zanto duka suna da ƙarfi. To wannan ne ka kawo security alert, ake ganin akwai matsala a ciki. Ko ba ku gane ba ne? Da sauran ire-irensu. Yawwa, wannan shine. Yawwa, su wanda suke kai ta kowace hanya, hanyar raba palliative ne da da can aka ce a raba ba a raba ba, to yanzu za a raba. Promotion ne da ba a yi ba, yanzu ana so a yi. Ko ga ba ne? 30,000 minimum wage ɗin da ba a yi ba, yanzu ana so a yi. Ko ba gane ba ne? Da SSA da PA da ba a bayar ba, to yanzu ana bayarwa. Me ya kawo haka? Wai don a zarce. Scholarship da ba a bayar ba, wai yanzu ne ake so a bayar. Haba, ya da kuma da mutane mahaukata? Ko da yake ni na faɗa, idan ma'aikaci a Bauchi ya zaɓi wannan gwamnati, to sunansa ba ma'aikaci ba, sunansa mahaukaci. Kun san dalili? Kai ne cikin shekara 4 kana cakka mun wuƙa a cikina, kuma an ƙiyasta cewan za ka yi mun suka 1000 ne kafin in mutu. Suka 1000 da ka yi mun kafin na mutu. To cikin shekara 4 kana ta cakka mun, kayi mun cakki, ka soke ni sau 999. Yanzu ya rage saura suka ɗaya kai mun na mutu. Cuf, he na riƙe wukan. Sai ka ce, "Don Allah Idrisu, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi in ka sake hannuna ba dan soke ka ba. Ka sake mun hannu ba dan soke ka ba. Saura fa ɗaya ya rage. Ka soke ni 999 cikin shekara 4. Yanzu saura suka ɗaya kai mun na mutu. Allah ya taimake ni, carab na riƙe wukan. Sai ka zo kana mun, "Allah ya Idrisu, ka yi haƙuri. Ba dan soke ka ɗayan nan ba, ka yi haƙuri, sake mini." Don Allah in na sake masa, me matsayina? Mahaukaci. To yanzu abin da ake so a yi kenan. Yanzu a daidai wannan lokacin shi ake so a yi. An soki mutane, an cakke su, lokaci kuma ya zo yanzu ana so wai a ba da haƙuri. Har haƙuri ba ake bayarwa fa, ana ba ma'aikata haƙuri. Su waye haƙuri? Haƙuri a samu a ƙarisa su ko? ‘Yan acaɓa a ba su haƙuri, keke NAPEP haƙuri, ma'aikata haƙuri, ‘yan fansho ku yi haƙuri, ‘yan gratuity haƙuri. An musu sara suka 999, saura ɗaya kan a kai su. Kuma ai ba a sara mumini sau biyu a rami ɗaya. La yuldagul mu'minu min hujrin marratayn, ba a sara mumini sau biyu a rami ɗaya. Me ya sanadin wani hadisin? Yaƙi fa aka je, carab sai aka kama wani mawaƙi. Mawaƙi nan kusa abin da yake yi, ya zagi musulunci, ya zagi manzon Allah, ya tada tsikan jikin mushrikai, ya ƙarfafa musu gwiwa su ji daɗin yaƙan manzon Allah. Haka yake yi in aka je wurin yaƙi cikin mushrikan Makka. Carab sai aka kama shi da ransa, ba kashe shi ba, aka zo da shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya zo ya dinga ba da haƙuri, "Don Allah na tuba, ba zan sake ba, ni ba na yaƙi, ni dai waƙa nake, waƙa ma zan bari." Allah ya ce, "Haka ne, to je ka." Rasulullah ya ce, "Je ka." Ya tafi. Sai wani yaƙi ya taso. Bayan an yi gumurzu, sai aka sake kama mushriki, aka kama shi. Sai aka zo da shi gaban manzon Allah. Sai ya fara cewa ba zai sake dawowa ba. "Ba kai ne ka ce a sake ka ba, in aka sake ka ba za ka dawo ba?" Ya ce shi ne. Sai maza ya ce, "To, la yuldagul mu'minu min hujrin marrataini, ba a saran mumini sau biyu a rami ɗaya. Ka sare mu wancan mun barka, yanzu ba za ka sake sare mu ba, za mu barka ba." Ya kama shi, aka tafi da shi. Saboda haka nan ba muminin da zai yarda a masa barna, ka sake ba da ƙofa a maka barna, kar ka yarda da wannan, kar ka yarda da wannan.
Yawwa. To a lokacin ma da kana tsammanin zaka zarce, kai mana haka. To ina kuma lokacin da ka san ka gama? Wannan bai na magana da mai hankali ne. Ka san kana da second chance, amma baka kyautata mana ba yadda zamu baka wannan second chance din. Eh? Kuma yanzu ne ha ba kai kuwa ha ba. A lokacin da ma constitutionally ka gama duk abin da kai shikenan, gafiya jiki da na bakinki. A ma'aikata ku ya tara, yan fansho ku ya tara, yan gratuity ku ya tara, keke NAPEP ku ya tara, yan acaba ku ya tara, yan kasuwa da aka alƙawarin biliyan guda ba ko biliyan 1 ku ya tara, da sauran talakawa. Wannan shine gaskiyar magana, ba boyo boyo, mun gaya muku. Yawwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahi wa salatu wa salamu ala khairil anam. Iyalan gidan marigayi Alhaji Aliyu Isaka ke farin cikin gayyatar al'ummar musulmi na birnin Tawa, maza da mata, a wajen wani gagarumin bikin kaddamar da buɗe masallacin Juma'a na Darul Hadis tare da makaranta da zai wakana in Allah ya so a ranar Juma'a 25 ga watan Sha'aban, hijira fiyan halitta daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wanda ya daidai da ranar 17 ga watan Maris miladin rayuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2023. Wannan buɗe masallacin Juma'a na Darul Hadis tare da makaranta zai wakana ne a nan unguwar Tsimitau. Liman zai zuwa ne misalin karfe 1 na rana. Yayin buɗe wannan masallaci na Juma'a, an gayyaci magabata na bariki da na gargajiya da kuma malamai na addinin Islama. Akwai halartar mai martaba sarkin Tawa Alhaji Muhammadu Musa da sarkin Fulanin jihar Tawa da gwamnan jihar Tawa Musa Isa da shugaban da'irar birnin Tawa Alhaji Abdulrauf Dodo da mayar na komin N da kuma na komin Dwe da hakimin unguwar Tsimitau. Daga ɓangaren malamai akwai halartar shugaban Reda Sheikh Yusuf Sidi da shugaban EKS na Alkitabu Suna Alfahami Salfi Salih Sheikh Buhari Muhammad da shugaban ƙungiyar Ihya Suna wa Ikhmadul Biɗa Sheikh Dawi Saleh da shugaban Club de Jeunes Musulman Sheikh Muhammad Ahmadu da Imam Jafar Zulanke da Imam Adam Kuwait da Imam Isaka Gaddi da shugaban alarmomi na Tawa Sheikh Ibrahim Gidan Magarya. Akwai kuma gayyata ta musamman ta malamai na birnin Tawa da kuma alarmomi. Daga ɓangaren attajirai an gayyaci Alhaji Muhammad Abuba wanda aka yi saninsa da Alhaji Amman da Alhaji Ibrahim Abuba wanda aka yi saninsa da Mai Siliya da Alhaji Rambazo Musa da Alhaji Mai Kano Isiya Yamai da Alhaji Sale Isiya da Alhaji Sani Isiya da Alhaji Jibba Mahauci da Alhaji Bale Mahauci da Alhaji Mika Unu da Alhaji Bubakar Buzu da Alhaji Iyo Gurmu da Alhaji Muhammad Lilango da Alhaji Suleiman Shehu da kuma Alhaji Hashimu Zaki. Ku riƙe da kyau, bikin na kaddamar da buɗe wani masallaci na Juma'a na Darul Hadis tare da makaranta zai wakana ne a ranar Juma'a 17 ga watan Maris shekara ta 2023 a nan unguwar Tsimitau. Allah Ubangiji shi ba da iko halarta, amin.
سنسمه